Alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, barka da barka.
Barka dai, da wa muke magana?
Suna na Yakubu Bello daga Sokoto.
Malam Yakubu, muna maraba da kai daga Sokoto ma kai tsaye.
Eh, daga Sokoto.
To muna maraba, bismillah.
Eh, tun shekaran jiya ma da kai yi wannan ta farko din, na yi ta kira in samu, to sai ban samu ba.
Allah sarki.
Eh, abin da ya bani mamaki, last time kamar shekara 2 ne da sun ka wuce. Na zo garin nan wurin tattauna da shi Malam Murtala Asada. To ni shi yamma nan nake gida bayan gidan sarkin musulmi. Lokacin da na ga live ɗin bidiyon ka, na zo hannun bakin garkar sarki har cikin gidan ma sarki da nake, don muna shiga gidan sosai da sosai.
Gidan sarkin musulmi?
Amma kun kai ta wasan koya lokaci kana wuri kaza baka wuri kaza baka abin nan, ba a gane ka ba.
Wurin sarki, gidan sarkin musulmi kake magana?
Eh, gidan sarkin musulmi, wannan lokacin da kace zaka zo gidan sarkin musulmi, eh, lokacin da kai bidiyo kace ga ka akan hanya da zuwa gidan sarkin musulmi.
To ai kuwa kana ji na? Ai ba inda naje ban yi bidiyo ba.
Ni ina cikin gidan sarkin musulmi din, wala ban gane ka ba.
A to wannan baka ganni ba kuma daban, sannan kuma ban zo gidan sarkin musulmi ba daban. Sannan ga takaddata nan, ga tsaya mana kaji. Ga takaddata nan da na kai a lokacin, ga kuma sa hannun abin nan shi majalisar abin nan sarkin musulmi. Majalisa ta ita shi gidan sarkin musulmi din, ga sa hannunta nan akan takaddata, an sa ta a social media, kowa ya gani.
Ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, kakka ci a sa hannun majalisar sarkin musulmi. Ka ji tsoron Allah. Wagga magana ko kai ka san ba haka nan take ba.
A'a, ga takarda nan a social media. Yanzu kana ji menene me yake tafa da kai?
Abin da yake tafe da niyya.
Eh. Muna jin ka, me ke tafa da kai yanzu? Bari abin da ke tafa da kai. To yanzu gashi network ɗinka ya ɗauke misali. Yanzu kaga za a iya cewa kai ma guduwa kai ko yaya? Ka ji tsoron Allah ka daina guduwa ko me za a ce misali. Ina mamakin yadda mutanen nan ba su da lissafi, ba su da tunani ko kaɗan. Na sake kiransa. Ni ne na kira ka ko ba ni na kira ka ba? Ni ne na kira ka?
Eh, kai ne ka kira ni.
To tsaya, tun da ni na kira ka, kana ji, tsaya mana. Yanzu mu abin da muke tattaunawa shine akwai dalili a sunna wanda ba shugaba ba zai iya jagorancin sallar idi ko ya sanar da mutane a zo a yi sallar idi? Ka tambayar mu ta farko kenan. Tambayar mu ta biyu shine hal ru'yatu baladin ya'malu biha al-baladu al-akhar aw li kulli ahli baladin ru'yatuhum? Kowanne gari za su yi amfani da ganin watan su, ko kuma wato idan wannan gari ya gani sauran garuruwa za su ɗauki azumi? Kaga iya abin da muke tattaunawa kenan. Kana da wata masaniya kan wannan abin da muke magana a kai?
Muna da masaniya sosai a waɗanda maganganun.
To bismillah. To fara mana da cewa wanda ba shugaba ba ya ce a ɗauki azumi. Saurare ni mana da Allah, ba hayaniya na kira ka mi ba. Wanda ba shugaba ba ya ce a ɗauki azumi, ko wanda ba shugaba ba ya ce a sauke azumi. Mu je, fara da wannan.
Eh, ya halatta.
To mu je.
Hello?
Muna jin ka.
Eh, ko nan da ka san tarihin asalin ɗaukar azumi.
Tarihi?
Bakar Gumi, Sheikh Abubakar Mahmud Najeriya shi
Tarihi kuma? Kai, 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 kar kai mana hauka, kai bawan Allah. To ya haƙuri, kar kai hauka. Yanzu ga ya mana meye dalilin cewa wanda ba shugaba ba zai ce a ɗauki azumi. Na yafe ma zagin da kai min, gaya min.
Eh, ba shi da ɗan wani ɗan so haka ka zo a zauna da kai ka bari.
A'a, gaya min yanzu daga nan, kana ji, yanzu mutane suna sauraron ka. To zagin da abokinka ya min na yafe. Yanzu abin da nake tambaya, Menene dalilin cewa wanda ba shugaba ba zai iya cewa a ɗauki azumi ko a sauke azumi? Ina jin ku. Kun fi da zama yan iska, dama na yadda mana.
An faɗa maka dalilai, mun haɗe su saboda haka.
A'a.
Hello?
Kana ji na?
Hello?
Yanzu duk na ce zagin da abokinka ya min na yafe, amma menene dalilin cewa wanda ba shugaba ba zai iya cewa a ɗauki azumi? Mutane suna sauraron ka.
An haɗa ma dalilai, an haɗe su ba ɗaya ba ba biyu ba, wurare.
Mu ba mu taɓa ji ba.
Munasabobi daban.
Ba mu taɓa ji ba. Yanzu jama'a suna sauraron ka, da Allah ka taimaka.
Wani?
Ko guda ɗaya ka ɗan taimaka mana, wanda ba shugaba ba a sunna, kana ji, ko Bukhari ko Muslim ko Sunan Abi Dawud ko duk dai wani dalili da ka sani na shari'a. Muna neman dalili cewa Malam Musa Lukuwa ba shugaba ba ne ga musulmi, yana da dama, wanda ba shugaba ba yana da dama ya ce gobe sallah a sauke azumi, ko kuma ya ce gobe a ɗauki azumi.
Eh.
Yau shine.
Kake so ka bari mu zauna da kai.
Ba zai yanzu ba zai samu ba?
Ni zan ɗauko wanda zan yi hujja. A yanzu yana nan ma kan hanya ma na gane ka.
Ba kan hanya ba, misali zaka iya tunowa cikin littattafanka da kake da su a gida.
A in na baka littafi, ya kamata in baka shahi da wurin da maganar take.
A'a, ko ba shafin ba, kai haƙuri, ni ba fa bakon zafi ba ne, ni ba ma sai ka faɗi shafin ba. Yanzu zaka iya tuno wani dalili da ka taɓa karantawa? Ba sai ma ka faɗi shafin ko ka faɗi littafin ba. Akwai wani dalili da ka taɓa karantawa da aka ce wanda ba shugaba ba zai iya cewa a ɗauki azumi ko a ajiye? Shi kenan fa, kaga cikin sauƙi.
Kwarai akwai su.
To bismillah, to ba mu guda ɗaya, taimaka mana da guda ɗaya.
Na faɗa maka, ni yanzu ba zan iya ma quotation ɗin wurin da an ka abin.
Ba quotation ba.
Kana so ka ba mu
Ba sai ka faɗi lambar hadisin ba. Karka damu, karka damu.
Da muka ka so mu abin.
Ka kwantar da hankalinka, ba sai ka faɗi lambar hadisin ba.
An kira ka.
Kana ji?
An ce ka zo a zauna da kai, ka kiya. Ka zo kana mutane ƙarya, ka so ka kana wani.
A'a. A'a, kar ka fita. Ba sai ka faɗi lambar hadisin ba. Kana ji? Ko ka manta lambar hadisin? Mun yafe ma lambar hadisin. Kana ji? An yafe ma lambar hadisin. Yanzu mutane suna sauraron ka. Dan faɗi, dan faɗi. An yafe ma lambar hadisin. Kana ji? Kana saurare na, yallaɓai? An yafe ma lambar hadisi. Faɗi kawai hadisin da kake iya tunawa. Faɗi dalilin da kake iya tunawa. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da Allah wai ka faɗa mana dalili ɗaya wanda kake iya tunawa cewa wanda ba shugaba ba zai ce a ɗau azumi.
Ko da mu wuce ga magana, na faɗa maka yanke.
Babu?
Nan da minti 30 zan kira ka mu yi magana da kai.
A'a, ya minti 30? Yanzu muna live, ina so ka faɗa mutane su ji, ba ni kaɗai zaka gaya wa ba. Kana da shi?
Ai in na ɗauko dalilan live ɗin za mu koma hawa da kai.
Yanzu kafin ka ɗauko dalilan, zaka iya tuna wani aka? Ba sai ka faɗi lambar ba. An yafe ma lamba. Kai, sunan littafin ma mun yafe ma. Zaka iya kawowa?
Ana ta wani abin.
To shikenan, to mun gode, shikenan. To mun gode. To ku sauka lafiya. To ku sauka lafiya, ku sauka lafiya. To ku sauka lafiya. To kun sauka lafiya, ku sauka lafiya. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah, Sheikh.
Barka da ƙoƙari, da muke magana?
Kana magana da Abdulrahim bin Yunus Al-Barwi.
Malam, muna maraba da kai. Daga ina, malam?
Daga jihar Zamfara.
Daga jihar Zamfara, to bismillah malam.
To malam, Allah ya saka da alkhairi, ina kuma fatan an yi sallah lafiya.
Wallahi alhamdulillah.
Taqabbal minna wa minkum jami'an.
Amin, amin, amin.
Wato malam, abin da yake bani mamaki akan wannan sha'ani na su Malam Musa Lukuwa abu ɗaya ne zuwa. Na farko, shi Malam Musa ba wani shugaba ba ne ko wani wakili na sarkin musulmi.
Da zai ce yau idan an ga wata gari kaza, to zai ba mutane umarnin cewa a ɗauki azumi ko a aji azumi. Wannan hurumi ne kaɗai na sarkin musulmi. To amma sai kuma gashi shi Malam Musa Ayuba Lukuwa yana yin haka nan. Shi wannan kula da ya sauka yanzu, abin da aka buƙata cewa ya kawo ina dalili na shari'a da ya ba Malam Musa Lukuwa dama yin wannan aiki na shugaba.
Yawwa.
To shine bai kawo ba, sai koma yana ta wani raragi da haka nan.
Ya ce yana kan hanya wai.
Wannan iyo yana kan hanya, wannan ai abun kunya ne. To in kana kan hanya, to kira ba naka ba ne. In dai ba ka haddace wannan dalilan da aka buƙata gare ku ku kawo ba. So kaga Allah ya sauwaƙe, yana da kyau ɗaliban ilimi su ji tsoron Allah, duk abin da za su yi su sa Allah a gaba. Wannan ana magana ne da shugabanci, shugabanci kuma addini.
Kwarai da gaske.
Wato sannan kuma na biyu shine idan ya zama cewa ana irin yin haka, to su Malam Musa Lukuwa yaya za su dinga yi wa almajiransu nasiha su dinga girmama shugaba?
Allah ta
Yaya za su yi?
Na'am.
Yaya za su dinga yi wa mabiyansu nasiha su dinga girmama shugaba?
Na'am.
Bahaushe na cewa yan ga akwai ga wata sha ruwa na tambaya za ta sha. Ci gaba haka, to ba wani lokaci da mabiya Malam Musa Lukuwa za su ganin kima da daraja na sarkin musulmi.
Haka yake. Allah ta'ala ya datar da mu. Jazakumullahu khairan.
Da mu malam, Allah ya
Allah ya saka da alkhairi, muna godiya.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah. Sheikh Ahmad.
Barka dai malam, da wa muke magana?
Ana magana da Muhammad Sani.
Malam Muhammad Sani, bismillah a gurguje.
Sai ga wannan mutane dai suka kasa kawo dalili da hujja daga sunna gaba ɗaya dai ba abin da mu ce da su sai shiriri ta wannan abubuwa nasu. Wannan aƙida ce daman suna da ita ta kawarija da zagin shugabanni suna da dukka dai wannan Malam Musa wa yake.
Eh, ba shi da wata ta cewa. Shirme ne kawai da soki burutsu da ruɗu kawai, amma wallahi ba wani ilimi. Eh, wanda yake neman gaskiya kuma ko malamin ka ne Lukuwa, tunda dai ya tabbata cewa shirme yake yi, kawai ka sauka ka rabu da shi. Ka rabu da shi a nan gaskiya, ka rabu da shi, ba shi da hujja. To wannan shi ya nuna cewa ka gane sunna. Amma an ce ma malamin ka ba daidai yake ba, ga dalilai ga hujja, ka tashi tsaye kana hauka kana zage-zage, kaga har yanzu baka gama ɗariƙa ba kenan. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Barka dai, da wa muke magana?
Da Musa.
Malam Musa. Muna magana da Malam Musa, muna jin ka Malam Musa, daga ina? Malam Musa, muna jin ka.
Na Lukuwa da Malam Murtala a sana ba su yi amsa wannan tayin ba. Ai ka je ba su fito ba, sun ji tsoro. Kawai fatan mu shine a matsayinka na wanda mun san ka fi su hujja, kawai a kafa kyamara a ba su karatu ta ba wai sai an
Eh, dama shine abin da ya rage kawai. Eh.
Yanzu a rage da su zala ba ka da dama kawai su kira musu saboda yawa daga cikin su kasan dama a yi abu ne tabbatawa ne dai.
Eh.
Kasan dai ba wannan ba ne ba.
Jazakallahu khairan.
Mutum kawai a musu kafin ta rai a ba su wuta kawai shine su gane gaskiya.
Eh, a Jazakallahu khairan.
Sai ce a gurin.
Za a ci gaba da karatu gaskiya. Ai na gaya musu cewa ni ba abin da zai tsaida ni gaskiya in dai maganar yi musu raddi ne. Gaskiya din Najeriya ni ba mai iya hana ni musu raddi.
To me haɗin izala da magana izala? Magana ilimi ce. Izala ba izala ya samu ilimin sa ba. Shi ya yi koya. Me haɗin izala da karatu da izala? Akar makallahu bai da haɗi da matsalar izala.
Eh. To ai shine ya nuna, ai wannan ya nuna rashin Eh, shine rashin faɗa ne, rashin abin faɗa ne.
Ni abin da ban mamaki, wai lokacin da suka dinga gurbin izara ma, wai waye da izara ma, waye ba to ina ruwan wa'annan magana ta ilimi ga duk da ke ma da ya rubutu ka rubuta magani mu gane ilimin na ko za ka ilimin.
To ya kaga yanzu yana masa gorin cewa wai sun gama ma wa'azin ƙasa, shi lokacin ma ba a san waye Dr. Jalo ba.
To yanzu na ce da tu ya nuna maka bidiyon sa ko kuma wa'azin sa a filin wa'azin ƙasa bai da shi, kun kuma akwai ya nuna mana magani.
A ai ma ba za mu biye masa a wannan ba dai. Abin da ka faɗa dai shine kawai mu fa gafa maganar da Jalo yake yi. Ilimi ne ake buƙata, ko ya fito ya faɗa a baki ko ya rubuta shi ma.
Wallahi akramaka Allah.
Ya rubuta a karanta.
Wallahi akramaka Allah, zan faɗa maka wata magana. Ni masana zani wallahi a cikin malamai, wallahi akramaka Allah, zana mutum ne wanda wallahi da wuya ka samu irinsa. Wallahi baya tsoron faɗa gaskiya ko za a kashe shi. Ko za a kashe shi ba ruwansa daga cikin. Wallahi malami ne wanda ni ban san wajen kuka maki Allah ya bashi ilimin da baya son ba a san shi a duniya.
Eh, Jalo Jalingo yana da ƙoƙari sosai, yana da ƙoƙarin faɗin abin da ya sani ƙwarai da gaske.
Ko abin da ke kuma kuna tare da ƙungiya ko tare da ƙungiya duk faɗa yake.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Ba ruwansa da ƙungiya, ba ruwansa da ƙungiya ko ba ƙungiya ba. Wani ƙungiyar sabanin sa ne fahimta suke ya ƙungiya, amma wallahi wallahi aka rama kallahu da zalo mu ai ba ma mai tana yawa da Musa Lukuwa ba. Saboda Musa Lukuwa wallahi sai da irin kuɗin ma sai dai ana alfarma.
To khairan insha Allah. Jazakumullahu khairan, muna godiya, muna godiya.